Daman muna ta addu'ar Ubangiji Allah ya sa a bawa waɗannan mutane takara, kamar sifikan jihar Bauchi, Right Honorable Abubakar Y Suleiman. Na biyu akwai Honorable Abdulrazak Nuhu Zaki, kuma Allah ya yi an ba su takara. To mu muna gaya wa mai girma gwamna ya ji ya sani ba za mu yi su ba. To jama'a, assalamu alaikum. Ni dai sunana Aminu Yunusa, amma an fi sani na da Lulu Chess.
To me kawo ka wannan kafa?
Yawwa, abin da ya kawo wannan kafa, akwai 'yan siyasu da muka yi siyasar mai girma gwamna da su a Bauchi Central da Ningi Central, wanda mu ba su suka kawo tafiyar mai girma gwamna ba. A cikin tafiyar suka zo suka same mu. Mu ɗaya ne a tafiyar, ba jikoki ba ne, mu ɗaya ne. Amma ita daman siyasa wani ya fi wani. Suka zo da mukamansu. Su da farko ma ba gwamnan suka yi ba, mu ne muka yi gwamnan. Allah ya yi shi, muka yi shi, kuma gwamnan ya zo ya ɗauke su ya kawo su a mazaunan abokanan aiki. Amma abin da ya ba mu mamaki da su, lokacin ana gwamnati su waiwaya su ga su waye yaran gwamna, kamar mu a nan Ningi Local Government, ba su waiwaya ba, suka zo da gireda suka bi ta kanmu. Sun san mu ba, ba su san mu ba, sun san kuma haƙidar mu akan tafiyar mai girma gwamna, amma suka bi ta kanmu da gireda. To yau ga Allah ya yi, Allah ya ɗago mu. Mu ma daman muna ta addu'ar Ubangiji Allah ya sa a bawa waɗannan mutane takara, kuma Allah ya yi an ba su takara. To mu muna gaya wa mai girma gwamna ya ji ya sani ba za mu yi su ba.
To kana ta cewa mutane suwaye, to suwaye su wannan mutane?
Yawwa, kamar sifikan jihar Bauchi, Right Honorable Abubakar Y Suleiman, a tafiyar mai girma gwamna ya zo same mu. Da ya same mu, Allah ya yi gwamna ya bashi sifikan jihar Bauchi, ya san su waye mu a gidan gwamna. Ni hasali ma bai taɓa ce min Lulu ba ko wani Aminu, ƙaura yake ce min, saboda ya san ra'ayina a tafiyar. Amma mu ba mu kai ya saurare mu ba, ba mu kai in mun buga waya sai ɗauka ba. To yau gashi Allah ya yi an bashi takara a wata jam'iyya mai rogo.
To waye na biyu?
Na biyu akwai Honorable Abdulrazak Nuhu Zaki, kwamishinan ƙananan hukumomi da ya yi. Shi ma ba mu kai ya saurare mu ba, ba mu kai in mun buga waya sai ɗauka ba. To yau a siyasa da ake yin ta, mu ba mu ce a wani gari ba, a Ningi da Warji ko a Ningi local ward 18 da muke da shi na ƙasar Ningi, babu wani ward da za mu je wanda ba samu ba, babu shi a siyasa. To wayannan mutane muna gaya maka mai girma gwamna, ka ji ka sani, wallahi ba za mu yi su ba.
To da kana ta magana ba za ku yi ba, ba za ku yi ba, shin kuna da wanda suka kai su ne ko wanda suka fi su?
Akwai wanda suka fi su, ko a wajen jam'iyyar akwai wanda suka fi su, ko ba haka ba? Akwai.
To kamar irin suwa?
Yawwa, yanzu ni ka san siyasa kullum kakan yin wanda waye dai ganka ya tsaya ko a mota ko a jirgin sama ko a keke ko a jaki don ya mutunta ka. Ni dan siyasa ne, kuma ina son duk ita siyasa tana buƙatar mutuntawa. Abin da yanzu an jama'a ko a jam'iyyar ni yanzu in ka dan ka ba wa Mamuda Hassan Tabla Tabulasku takara, ni ba zan yi dan galadima ne baran bar Tabulasku, ko da ba ma jam'iyya ɗaya, baran bar Tabulasku ba in yi dan galadima, domin na yi dan galadima jiya walakanta ne yayi, ko ba ka ba? Don haka shi yasa ba zan bar in dai Tabulasku samu takara, to ba zan bar. Ina ganin Tabulasku ina da yakinin bare ci mutunci na ba, kuma bare walakanta ne, kuma baran buga waya sai ki daukawa. Don haka idan ya samu takara a jam'iyyar ADC, ni Allah ya sani ya gani, shi zan yi.
To yanzu kana nufin kenan kuna cikin jam'iyyar gwamna amma da ku taka gindin faranti kenan?
Yi mana, mu ma taka namun farantin, mu ma namun farantin aka taka.
Sun zo sun same mu a kaga a Ningi Local Government. Idan ka ɗauki babanmu, dan uba ne mana, Alhaji Audu Bage, a dattawa da ka kawo Nura ɗan mai shari'a, da ka kawo Buhari Gentle a tafiyar gidan gwamna, wallahi sai ka sani.
Bana kenan ba za ku bi umarnin gwamna ba?
Gaskiya ban san ko su ba wayancan, amma ni bana ina ba mai girma gwamna haƙuri, wannan kujeru da ya kawo ƙwaya biyu, da ƙarfi na da isata da dukiyata, ban sani ba ko su waɗannan da na sabo sunayensu za su iya bi, amma ni dai ba zan ba, kuma ba zan yi ba, kuma ba zan ba.
To, ka faɗi mutum na farko a mutanen da ka dangana shi da cewa za ka iya yin sa kamar speaker. To, mutum na biyu kuma a matsayin sanata, ka faɗa mana waye ya fi Abdulrazak Nuhu Zaki ba.
Yawwa, mu abin da muka bari, Abdulrazak Nuhu Zaki gaskiya ya yi komishinan ƙananan hukumomi, bayan kuma nan, sorry to say, ba ƙananan hukumomi nan fara gaya maka ba, ya yi Ningi Warji. Mu ba mu ga wani abu da ya ba da za ka nuna mana yau ina wani abu da Nuhu Zaki ya yi a Ningi Warjinsa da ya yi mu nuna maka, babu shi. Sannan kamar yadda nake gaya maka, ya zuwa same mu a tafiyar gidan mai girma gwamna, amma tun da wani babba ne shi, akwai role ɗin da zai taka wanda mu ba za mu iya taka ba, amma ya samu madafun iko. Mu yaran mai girma gwamna, mu bai kula da mu ba, shi yasa yau gashi Allah ya an bai takarar sanata. Ni gaskiya ba zan iya yin sa ba saboda ni
Wa kake da shi?
Yauwa, wannan nake da shi yanzu ba dama ni ka kawo Abdul Ningi a takarar sanata, ka kawo Zaki ba Zaki, gaskiya ba zai yi ba.
Me ayyukan Abdul Ningi da ya da har ya ja hankalinka da
Kai, ai ba zan iya lissafa ba.
To, ka ba mu kaɗan daga ciki.
To, alhamdulillah, ni dai na san a sani na, a wannan sanata da Abdul Ningi yake ciki a yanzu, akwai mutane sama da mutum kamar 100 ɗarirrika da ya ba su appointment, wayanda da zaman banza suke. Ya zama dan ɗan lissafa maka, akwai irin su Materio, akwai irin su Dauda Idi Gona. Kai, barai gaskiya bare lissafa ba. Akwai waɗanda ya sama musu police. Sannan akwai ayyuka da yi yanzu ga hanyar mata fuskar mata, yanzu hakan nan an dawo ana yin ta. Kaga wannan aiki ne. In ka je Misau, akwai hanya da Abdul Ningi yake yin ta yanzu haka.
Hanyar fuskar mata, wasu suna ganin kamar hanya ne wanda ta jima da roƙota, amma har yanzu ana sa ta a cikin aikinsa da ya na wannan zaɓensa da aka yi na wato shekarar 2023. Ya abin to yake?
Eh, to mu dai aikin hanya muna ji waiwai tun kafin a haife mu ake magana, tun zamanin soja an cire kuɗin aikinta an kuma cinye. Amma wannan bawan Allah, tunda wannan abu a yankinsa yake, ya yi ƙoƙari ya ce ta ganin hanyar nan ta kammala. Amma an faɗa tarihi, mun ji a tarihi an ce mana tun zamanin soja an cinye aikin hanya ne, jiran rabetin ɗinta ake yi a yanda muka ji.
To, a gurguje, wani saƙo kake da shi ga jama'ar Ningi Central da na Bauchi Central akan wa'annan mutane?
To, gaskiya ni saƙona, ni ɗan siyasa ne, kuma a nan da nake faɗa, in ka ɗauka daga kan Misau ka tafi Damban, ka zo Darazau, ka zo Ganjuwa, ka zo Warji, Ningi gidana ne. Ba wani guri da bani da abokanai 'yan siyasa wanda za su ce min wane wa za a yi ko wa za a bari. Wannan local government shida na ga maka, bayan da ban da abokanai. Ko a yanzu a wannan kafa da muke, dan iya bubbuga musu waya, bana tunani in nace musu ga yanda nace so a yi a mana alfarma, in Allah za a yi wannan local government shida. Don haka gaskiya ni ina faɗa, gwamna ya ba wa waɗannan mutane dama, kamar ɗan Galadima, a saƙona na ƙarshe zan faɗa, ya ba shi dama, ya ba wa Nuhu Zaki dama. Mu yaran gwamna ba su taimake mu ba, don haka gaskiya ba za mu yi layinsu ba. Layin da suke ma, in mun gano shi daga nesa za mu je mar, shine gaskiyar magana, don ba su taimake mu ba.
Mun gode.